أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayowar wannan sati a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wadda muka bayani a alaƙar Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikin ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaqa.
Amin.
Satin da ya gabata mun ƙare fasali na 16 wanda ke bayani akan maganar itatuwa da shaidun itatuwa da karɓa kiran itatuwa da kuma sajada itatuwa ga annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama muna cikin babi wanda ka bayanin mu'ujizoji waɗanda suka bayyana hannayen ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A wannan fasali da muka ƙare shekaran jiya mai bayanin sajadar itatuwa da karɓa kiran itatuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisansa sun yi tawaturi wanda muka kawo a abin nan hadisai 11, to sun fi 11, ina ganin suna kai 14 zuwa 13, domin hadisi na farko hadisin Abdullahi Ibn Umar ne, hadisi na biyu hadisin Buraida ne, Buraidatu, wanda Bazzaru ya rawaito. Hadisi na uku hadisin Jabiru ibn Abdullahi ne, shi a hadisi na uku. Shi kuma hadisi na huɗu a hadisin Usama ibn Zaid ne. Hadisi na biyar hadisin Ya'lam Sayaba, wanda muka ce ana ce masa Ya'lam Murra, Sayaba sunan mahaifiyarsa ce. To hadisi na shidda shi kuma hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ne. To sai hadisin da Ibn Furakin wanda ya rawaito wanda muka yi bayani, shi a hadisi na bakwai. Hadisi na takwas hadisin Mujahid wanda ya amfa daga Ibn Mas'ud. Hadisi na tara hadisin Anas ibn Malik wanda ma'aiki ya kokowa da Rukana. A'a, hadisin Ibn Ishaq ne, shine ma'aiki ya yi kokowa da Rukana ko wannan hadisin Abu Nu'aym ya haɗa shi, Baihaqi ya haɗa shi. Shi wancan hadisin na Anas ibn Malik wannan ne wanda lokacin da Jibril ya zo ya tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ɓace da rai saboda mutanen sun ƙaryata shi, ya ce ya gwada mishi wata alama wadda ka nuna cewa zai samu jama'a masu yawa. Ya ce to ya kira itanya ga ta can cikin rahi, itanya nan za ta karɓa makiransa. To shi a hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu. To hadisi na 12 shine hadisin Hassan ibn Ali ibn Abi Talib wanda bai haƙi ya rawaita kamar yadda muka yi bayani. To hadisi na 13 shi ko shine hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hadisi na 14 shine hadisin Abdullah ibn Abbas. Waɗannan hadisan wato sun yi tawaturi, ba su ƙaryatuwa saboda gabrin jama'a sun rawaito daga gabrin jama'a. Hadisin wato sajada itatuwa da karɓa kiran itatuwa da shaidun itatuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma karatunmu na yau bayani ne akan kissar Haninul jismi, nishin kututturen iccen dabino. Abinda a bambanci da wancan fasali, su waɗancan itatuwa masu rai ne waɗanda yake suna abin nan cikin sayyunsu da rakunsu da ɗiyansu da hurinsu da komi. To shi ko wannan kututturen iccen dabino ne busasshe, kun gane ko, baya da rai, an rabo shi daga asalinsa. To shi abin da wannan fasali zai yi mana bayani na 18. To qala al-qadi rahimahullah wa rafa anabi, ya ce faslun fi qissati haninil jiz'i. Wannan wani fasali ne wanda ke bayani akan labarin nishin kututturen iccen dabino. An gane ko? Kuma ana cewa haninul jism, haninu da haninu. Shi haninu shina ɗaukan wato abin nan ma'anar bege, bancin sauti. Ana cewa haninun naƙati, wato irin sautin taguwa, kukan da take yi, sai aka ce ma haninun naƙati. An gane ko? To kuma ana cewa aninul jiz'i, shi kuma aninu kama nishin mara lahiya, don sautin aninu na nishi yana bisa ga sautin haninu. An gane ko? Eh. To akwai riwaya aninul jiz'i ko haninul jiz'i, kullum da ma'ana. Eh, shina ɗauka. Eh, kuma ana iya fassara shi da shauƙin kututturen iccen dabino. Eh, an ce haninu, amma da an ce aninu to shi nishi za a cewa. To mu ci gaba. Wa huwa fi nafsihi mashhurun muntashir. Alhamdulillah. Balle ya ce wa huwa, shi wanga hadisi na nishin kututturen iccen dabino, saboda manzon Allah ya rabu da shi. To hadisi ne wanda ya shahara ko muntashirin wanda ya wato shi ma wato wal habaru bihi mutawatir, ba da labarin shi ya tawaturi saboda yawan hanyoyi ingantacci waɗanda sun karawato wannan hadisi. Naqallahu jama'atun an jama'ati la yumkinu tawaduhum ala al-kadhib, waɗanda sun karawaito shi bai koyuwa su taru akan ƙarya. Sannan wa kharajahu ahlu sahihi, mutanen wata ingantattun littafai na hadisi to sun hidda wannan hadisin nan nishin kututturen iccen dabino saboda manzon Allah ya rabu da shi. Idan an ce Ahlus sahihi ana nuhin wato mallamai na hadisai waɗanda sun kalizanta ma kansu ba su kawo hadisi cikin littafin sai sahihi. Eh, ba sai ana nufin kutubu sitta ba dai. Eh, duk wani mai littafin hadisi wanda ya lizanta ma kanshi cewa lalle ba zai kawo hadisi cikin littafin nan ba sai sahihi, yana cikin Ahlus sahihi. Kun gane ko? To shi na ce Ahlus sahihi sun hidda wannan hadisin. Eh, bancin abin da sahihu sitta kamar Buhari, Muslim, Nasa'i, Tirmizi. To Ibn Hibban ya hissai, Ibn Huzaima ya hissai da ire-iren su. Warawahu min as-sahabati bid'atu ashara, mutum 10 wani abu to sun rawaito wannan hadisin na nishin kututturen iccen dabino, mutum 19 cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Minhum Ubayy ibn Ka'ab, daga cikin sahabban da sun rawaito wato hadisin nishin kututturen iccen dabino akwai Ubayy ibn Ka'ab. Ya rawahu marfu'an hagga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi Ubayy ibn Ka'ab yana cikin sahabban da abin ya faru gaba gare su. Kun gane ko? Wannan hadisi Ibn Majah da Darimi da Baihaqi duk sun kawo shi na shi Ubay ibn Ka'ab.
Sannan wa Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, kuma yadda Buhari ya rawaito, shi ma Jabir yana cikin waɗanda abin ya faru gaba gare su. Ni shi kututura ya ce da biyu. Wa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, shi ma yana ciki, kamar yadda Tirmizi ya rawaita kuma wasu hahahu. Tirmizi ya ce hadisin sahihi ne. Wa Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, kamar yadda Buhari ya rawaita, ko shi yana cikin waɗanda abin ya faru gaba gare su. Wa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaita a cikin musnadinsa da isnadi sahihi ala shart Muslim, da Darimi da Baihaqi duk sun kawo wannan hadisin da shi Abdullahi ibn Abbas, cewa gaba gare shi kututture icen da bino yayi kuka saboda manzon Allah ya rabu da shi. Wa Sahal ibn Sa'ad, Sahal ibn Sa'ad, kamar yadda Buhari da Muslim sun karawaito. Wa Abu Sa'id al-Khudri, duk da waɗannan sahabbai gaba gare su abin ya faru. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri Darimi ya rawaice shi. Wa Ummu Salma ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda Baihaqi ya rawaito, ita ma ta abin nan ta faɗi wannan hadisin na wato nishin kututturen icen dabino. Wal Muttalib ibn Abi Wada'a, da Muttalib ibn Abi Wada'a, shi ma ya rawaito wannan hadisi. Yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mishi Al-Haris ibn Saburata ibn Sa'id al-Qurashi as-Sahmi as-Sahabi. Ya musulunta sadda an kai ci Makka da yaki amul fatahi. Wannan hadisin nashi Ahmad ya rawaice shi, ai Ahmad ya kawo shi, Imam Ahmad fi musnadihi. Waɗannan sahabban da mun ka faɗi, kulluhum yuhaddisu bi ma'ana hadal hadis, kowannen su ya ba da labari da ma'anat wannan hadisin na nishin kututturen ice da biyu. Su tashi da nan gaba ɗaya. An gane ku? Abin da ya kanu da kulluhum yuhaddisu bi ma'ana hadal hadisi, wato riwayoyin suna da sabanin lafuzza, amma duk ma'ana guda. Za a je riwaya wannan an samu sabanin lafazi bisa ga riwaya wannan, amma dai duk ma'ana guda suke karanta suwa. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce, sahibu sunan, al-imam al-mashhur, yace wa hadisu Anas, hadisin Anas ibn Malik, hadisu Anas ibn Malik sahihun, ingantacce ne. Wa qala Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah ya ce radiyallahu ta'ala anhu, Allah ka yarda da shi, kana la masjidu masqufan ala juzu'in nahl. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance watan wanda an ka ruhi ne akan wato abin nan kuturayen ice dabino. To bisa gare su an ka ruhi masallacin manzon Allah, kuma su an ka yi gimshi kai da su. An gane ko? Kututturen icen dabino, waɗannan kututturen suna an ka yi gimshiƙai na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza hadaba yaqumu ila juz'in minha. To manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance idan yayi huɗuba, to yana tsayuwa ga wani kututturen iccen dabino cikin su, sai ya dogara gare shi yana huɗuba. To falan ma su ne alahul minbar, lokacin da an kawo manzon Allah minbari sallallahu alaihi wasallama, to sai ma'aiki kuma ga minbarin, to yana huɗuba, in ji Jabiru ibn Abdullahi ko yace sami'ina lidhalika aljuz'il sautan ka sautal ishari, sai mun ka ji wata murya kamar muryar raƙuma masu ciki ga wannan kututturen iccen dabino. Shi al-isharu, raƙuma masu ciki. Wannan kalmar ta zo cikin Qur'ani ko wa idhal isharu udalat, idan raƙuma masu ciki an ka yohintar da su, tura kan bila ra'i, an ka basu ba mai kiwo ba mai tatsa, saboda wato abin nan tsoron tashi alkiyama.
Wa idan isharu udilat. Shi na shi Jabir ibn Abdullah ya ce sai mun ka ji kututturen iccen da biyun nan da manzon Allah ke dogara zuwa gare shi yana kuka kamar kukan taguwa mai ciki. To sai wa fi riwayat Anas, ga riwayat Anas, kusan can mun ce Tirmidhi ya ce hadisin Anas sahihun, ingantacce ne. To ga riwayat Anas ya ce hattar tajjal masjidu, wato sai da masallaci, an gane ko, ya motsa, sai da masallaci ya motsa, ma'ana ya amsa lihwarihi, saboda kukan kututturen ya da biyu ga. An gane ko? Wato sautin ya yi tsanani ƙwarai, sai da masallaci ya amsa. An gane ko? Fi riwayat Sahal, da riwayar Sahalu, wa kasura buka'un nas limara aubihi, kukan mutane yayi yawa saboda abin da sun ka gani na kukan wannan kututturen icen da biyu. Masallaci ya amsa, su ku mutane sun ka hoshe da kuka. Su mutane suna kuka saboda kukan kututturen icen da biyu. Gane ko? Shi ku masallaci ya amsa da wannan sautin na kututturen icen da biyu. Kaga wata hadisa ce sabuwa ta faru, abin da ba a taɓa ji ba, ba a taɓa gani ba, ga shi ya faru cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya zama mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayat al-Muttalib ko Ibn Abi Wada'a, wancan da mun ka faɗi, wa Ubayy, da riwayar Ubay ibn Ka'ab, hatta tasadda'a wa shaqqa. An gane ko? Wato har ya fashe, ya cage shi ku da turin ya can da biyu, wa shaqqa ya cage, tasadda'a ya fashe, wa shaqqa ya cage in shi ku ta turin ya can da biyu, saboda tsananin kuka na manzon Allah ya rabu da shi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fashe ya cage. To shi yasa su ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haka kuka. Saboda haka masallaci ya ɗauka da kukan sahabbai da kukan kuturin icen da biyu. Ta ja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da manzon Allah ya bar wurinsa inda yake tsaye yana huɗu ba, ya taho fa wadda yadahu alaihi, ya aza hannunsa ga shi wannan kututturen icen da biyu, ya lallashe shi, ya fasa kata, sannan ya ruma, sai ya shu ya bar wannan kuka. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aza hannunsa maɗaukakiya ga shi wannan kututturen ya da biyu, to da ya ji jikin manzon Allah ya taɓa shi, sai ya bar kuka. Za da gairuhu, wani shi al-Muttalibu ya ƙara da kuma shi Ubay ibn Ka'ab, ya ce fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna hadha bukan lima faqada min az-zikri, ko inna hadha al-buka'u ya samu, to inna hadha baka, haƙiƙa wannan kututturen iccen da biyu ne ya kuka lima faqada min az-zikri, don abin da ya rasa na ambaton Allah da nake yi saman sa, wannan hudubar da nake yi sama gare shi, to wannan abin da ya rasa, to shine ya sashi wannan kuka. Ba da gairuhu, waninsa ya ƙara shi Ubay ibn Ka'ab, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwa ta take ga ikonsa, in ya ga dama ya riƙe in bashe na, in ya ga dama ya mai da ita in ci gaba da rayuwa. Wa adda wannan sifa? Eh, Allah subhanahu wata'ala. Na rance da Allah, lawlam altasimuhu, da ballallashe shi ba, lam yazal haka za ila yawmil qiyamah, da bai gushewa haka da yake yana kuka har a tadda alqiyama. Tahazzunan ala rasulillahi, Sallallahu alaihi wasallam, saboda bakin ciki na manzon Allah ya rabu da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da ban lallashe shi ba, da ba zai ba kuka ba sai an tada alkiyama. Da har yanzu kenan shi na can shi na yi. Fa amara bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ko fa amara bihi nabiyullahi, annabi Allah ya yi umarni da shi wannan kututturen icen dabino faddu fina ta hatal minbari, an ka yi gina an ka turbuɗe shi ƙarƙashin wannan mimbarin sabo wanda aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan annabi ya bashi zaɓi da ya zan ɗaya daga cikin itatuwan aljanna ran lahira auliya wallahi su ci shi, da ya koma kamar yadda yake farkon al'amarinsa cikin sayu da raku da ‘ya'ya da hure da ɗaya, wanda yake buƙata? To sai ce yalle ya buƙaci zan ɗaya daga cikin itatuwan aljanna aula ya wallahi su zanka cin ‘ya'yansa. Annabi ya ce ya lamunce mishi. To sai ma'aiki yasa an ka yi gina nan ƙarƙashin mimbarin gada an ka yi sabo, to an ka turbuɗe shi. Ga wannan riwaya. Eh? Eh. To sai mi? Ya zami? Eh. Kaza fi hadisul Muttalibi wa Sahal ibn Sa'ad wa Ishaq an Anas. To haka wannan riwaya take ga hadisin Muttalib da Sahal ibn Sa'ad da Ishaq wanda sun kayo daga Anas. Wanda sun kayo daga Anas ibn Malik. In gane ko? To an ji wannan riwaya. Wa fi hadisi Ubay, da hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Fa kana idza salla an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam salla ilayhi. Ma'aiki ya kasance inda ya nafila to yana tahowa daura da shi wannan kututturen icen dabino shi nafila. Bancin dogara da yake yana huɗu ba akan wannan kututturen icen dabino, to kuma shi na nahila wajen wannan kututturen icen dabino. An gane ko? Walamma hudimal masjid, lokacin da an kauro sa masallaci, masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an ka ce hadahu Ubayyu radiyallahu anhu, wayo da ka abin shi ka abin ga ya tallabo shi da wurin nan da mun ka ce an turbude shi. To sai Ubayyu da ka abin ya sai da wannan wurin. Wa kana indahu ila an akalat al ard. To wannan ku tattare icen dabino ya kasance wajen Ubayyu ibn Ka'ab. An gane ko? Shi na aje da shi har abin nan gara ta cinye shi har ya ƙare, yana wajen Ubay ibn Ka'ab. An gane ko? Kuma an ce abin da yasa shi Ubay ibn Ka'ab yayin hakan ga saboda kada ƙafafuwan mutane ya zan suna takin wannan wuri. An gane ko? Kada ya zan ƙafafuwan mutane su ɗora bi wurin suna takin wurin inda aka turbuɗe shi. To saboda haka Ubay ibn Ka'ab ya ɗauko wannan kututturen icen da bino ya yau da shi gida. Ga wannan riwaya an ce takarruman li atharin rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda girmamawa ga abin da manzon Allah ya taba. An gane ko? Saboda tsananin girmamawa tunda har annabi ya aza hannunsa bisa wannan kututturen icen da biyu, to saboda wannan asare kusan cewa sahabbai sun kai gaya wani haya da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu wanda adda alaka da annabi to shi da girma ga sahabbai, hatta da yawu da majina da duk wani abu wanda ya fito cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi da girma, shi da daraja ga sahabbai. Ma na haman muhammatan bai taɓa tun da wani abu na kaki ba wace sahabbai sun shirɗa abin nan sun goga shi ga fuskokinsu da tuwahinsu saboda neman albarka. Ai mun ji wadda ta sha boli ko? Bolin ma'aiki ba ya kata annan ba, ta shanye bolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ta tahi ta zuwa tsarin dama abin nan ga kasko, ta tahi ta zuba shi ga ƙasa, sai ta ƙasa ta buɗe, ta ciya a wallah baki riga na, sai ta kwakwabe. In gane ko?
Kuma ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta sha hitsarin shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mata lan tashtaki waje abada niki abada, ba ki kuma ciwon ciki har abada. Saboda haka sahabbai suna girmamar da duk abin da adda alaka da manzon Allah, abin da ma annabi ya taba, to balle abin da ya zo cikin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ci gaba. Wa ada rufatan ko shine wa ada ya koma rufatan duddugagge, an gane ko? Wato hai abin nan ya dudduge. To kun ji wannan riwaya ko? Eh, wannan kututture yacin da biyu ya zama hannun Ubay ibn Ka'ab har gara ta cinye shi, ya fatattake, ya dudduge, ya kare. To wa zakara al-Isfira'ini, an gan shi ko? Isfira'ini ya ambata, yana cikin manyan manyan mallaman wato usulul fiqh wanda ya gulbanta ga sauran ilimin Makka, wata fannini ne, sannan zahidi ne, abidi ne. Gane ko? Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam da'ahu ila nafsihi. To kun ji ga riwaya, hadisin ya zama kadu'i kenan. Manzon Allah ya kira shi kututture icen dabino ila nafsihi, zuwa kansa, ya ce ya zo yana kiran shi. Kun ga waccan riwaya annabi ya ce ya aza hannunsa bisa kututture icen dabino. To wannan riwaya kuma shi annabi ya kira shi. Akwai riwaya da annabi ya ce a kira mai kututture icen dabino, a kirawo shi. To wagga riwaya annabi shi kira kututture icen dabino da kanshi. In gane ko? Faja'a yazo, faja'ahu ya haliqul arda, yazo masa yana kita ƙasa. An gane ko? Banda zama hu manzon Allah ya lallashe shi. Shi da kansa yazo yana kita ƙasa, ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya lallashe shi. Ya falta sama. Thumma amarahu fa ada ila makani. Sannan manzon Allah ya umarce shi ya koma inda yake. To an ji wannan riwaya ko wanda Isfara'ini ya ambata. Wa bi hadisi Buraida, ga hadisin Buraida ta shi ko. Wa qala, sai ya ce anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? In shi ita aradduka ila al-ha'id alladhi kunta fi. Eh, fa qala ya anin nabiyya, sai shi manzon Allah ya ce in shi ita in kana so arudduka ila al-ha'id alladhi kunta fihi, zan mayar da kai zuwa ga wannan lambun wanda hake ciki, wadamar da hake ciki, da zan mayar da kai can ka ci gaba da rayuwa kamar da ka faro ta farko. Yambutu laka uruquka, sayyunka su tsiro gare ka, wa yakamulu halquka, halitta ka ta cika ta kammala. Dan gane ko? Wa yujaddadu laka husun wa samaratu, a tsola ɗiba kaba gare ka da ɗayan itatuwa kamar yadda hake farko. Wa in shi ita agari suka fil janna fa yaqul awliya wallahi min samarika. In kuma kana so in dasa ka cikin aljanna, masoya Allah yan aljanna su kama cin ɗayan itatuwanka. Haka manzon Allah ya ce mashi gututura a can da biyu. To sun mu asgalahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga annabi ya karkatar da kunnansa gehen shi gututura a can da biyu, kamar yana saurare shi. An gane ko? Yastami'u ma yaqulu, yana sauraron abinda kututture icin da biyu ke faɗi. Fa qala bal tagrisuni fil janna. Allahu akbar. Kututture icin da biyu ya ce a'a, ka dai dasa da cikin aljanna. In gane ko? Baya kullu minni awliya wallahi, waliyan Allah yan aljanna su ci da gare wa aqulu fi makanin la awla fihi, in kasance wurin da ban tsuha, inda ban mutuwa ban tsuha. Kuma ku tsana icen da bino yayi zafi.
Sannan fasami ahu man yalihi, duk wanda kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai da ya ji wannan bayanin na kututturen icen dabino. Ba an ce annabi ya karkatar da kunnan sa gare shi ba yana saurare, to ba annabi ɗaya ka ji ba. Duk abin da abin nan shi kututturen icen dabino ya faɗi annabi ya jiya, to duk wanda a kusa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji abin da wannan kututturen icen dabino ya faɗi. Bilisanin fasihin arabiyyin mubin. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad fa'altu. Annabi ya ce na lamunci an yi ma shikenan. Sun maƙala, sai manzon Allah ya jiyo ce masa habbai ya tara daral baqai ala daral fana'i. Tura icen dabino ya zaɓi gidan wanzuwa bisa ga gidan karewa, ya zaɓi lahira bisa ga duniya. Wal tusiruna al hayata ad-dunya wa lahiratu khairun wa abqa. To yau ga kututture icen dabino ya zaɓi lahira bisa ga duniya. Wa kana al-hasan, Hasan ya kasance, amma na ana nan Hasan al-Basri at-Tabi'i, ba wancan da mun kwaɗe ba, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Hasan al-Basri ya kasance idza haddatha bi hadha, in yana ba da labarin wannan hadisin, to baka sai ya kama kuka, an ce sai an ga tausan shi. Hasan al-Basri in yana ba da labarin hadisin da na qissatu hadin al-jism, to hoshi yake yi da kuka, sai mutane sun tausaya mishi. Wa qala ya ibadallahi, ya ku bayan Allah, ala hashabatu tahinnu ila rasulillahi. Yanzu kwangi, katako, ici yana tsananin bege zuwa ga manzon Allah. Shauƙan don bege don tsananin so ilaihi zuwa gare. An san shi shauƙo yana gaba ga mahabba ko? So daban, shauƙo daban. Shi shauƙo yana bisa ga mahabba. Duk wanda watan adda wannan saba ta shauƙo, to zai koma kamar mahaukaci. An gane ko? A hakil musaba bi shauqihi lamma ara mali ladidul aish duna Muhammad, inji dan Bodo ta gama da Allah bi rahmati. Yace a hakil musaba yana koyi da mahaukaci bi shauqihi da begen manzon Allah lamma ara su da ya gita min. In begen ma'aiki ya gita min, to kamar mahaukaci nake komawa. An gane ko? To shi na shi Hassan al-Basri ya ce ya ku bayan Allah, ku diba ku gani katako icce na ha busashe wanda bai ji bai gani bai da rai, gashi yana bege yana kwaɗai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama limakanihi, saboda matsayin annabi ga Allah. Fa antum ahqqu an tashtaqu ila liqa'ihi. Ku kun ka cincinta ya ku jama'a, ku yi tsananin bege zuwa ga haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin ga da kututturen icin da bino yayi, ku mutane ku kun ka cincinta ku yi shi. Ku da adda hankali da tamyizi, kuna ji, kuna gani, kuna magana. An gane abin da Hassan al-Basri ka nuni? Ba mu ci gaba. Eh? Rawahu an Jabirin Hafs ibn Ubaidillah. Hafs ibn Ubaidillah ya rawaito wannan hadisin daga Jabir. Wayo kala ana cewa kuma Ubaidullah ibn Hafs. Ana ce mishi Hafs ibn Ubaidillah. Kuma ana ce mishi Ubaidullah ibn Hafs. Bisa ga kalbi kenan. Bayan an ce Ubaidullah ibn Hafs, an yi kalbi. Tunda can abin da Hafs ibn Ubaidillah, nan ko Ubaidullah ibn Hafs. To sai me? Amma dai abin da as-sawaba na harkon nan. Hafs ibn Ubaidillah. To sai me? Eh? To Hafs ibn Ubaidillah ya rawaito wannan hadisin daga shi Jabir ibn Abdullah. Wa Aymanu da Aymanul Habash shi ma ya rawaito wannan hadisin ga Jabir ibn Abdullah. Wa Abu Nudrata Da Abu Nadrata shi ma ya rawaita wannan hadisin ga Jabir ibn Abdullahi. Wa Sa'id ibn Abi wa ibn al-Musayyib ko da Ibn al-Musayyib shi ma ya rawaita wannan hadisi. Wa Sa'id ibn Abi Karbin ko Kuraibin ne. Wa Sa'id ibn Abi Karbin, Karbin ne. Wa Sa'id ibn Abi Karbin wa Kurayb. Kurayb shi annabi kenan. Wa Sa'id ibn Abi Karbin wa Kurayb duk sun rawaita wannan hadisin ga Jabir ibn Abdullahi. An gane ko? Wato gabrin tabi'ai sun rawaita wannan hadisin na qissatu haninil juz'i ga Jabir ibn Abdullahi. Wa Abu Salih, ana ce mishi Zakwanu Samman, mun taɓa tarjama sa in muku mance ba. Sai warawahu an Anas ibn Malik al-Hasan, kuma Hasan al-Basri ya rawaita wannan hadisin daga Hasan, daga abin da Anas ibn Malik, wa Sabit da Sabit al-Bunani, wa Ishaq ibn Abi Talha, duk sun rawaita wannan hadisin ga shi Anas ibn Malik. Saboda haka wato wannan hadisin na qissatu haninil juz'i yayi tawaturi, bai karyatuwa. To sannan warawahu an Ibn Umar Nafi'u, Nafi'u ya rawaice shi daga Abdullahi Ibn Umar, ana ce mishi Abu Abdullahi Maula Ibn Umar, imami ne mashhuri kuma suka ne. An ce ashabul kutubi sita sun hidda hadisan shi wannan malami. Wa Abu Hayya ko shi ma ya rawaita wannan hadisin daga Ibn Umar. Sannan warawahu Abu Nudrata, wancan da mun ka faɗi, to shi ma yayi wannan riwaya da Abdullahi Ibn Umar. To sai wa Abu Waddaki ko shi ma ya rawaita wannan riwaya shi ko an Abi Sa'id daga Abu Sa'id al-Khudri. Wa Ammar ibn Abi Ammar Maula Abi Hashim, shi ma sika ne. Muslim ya haɗa hadisin shi, to shi ma ya rawaito wannan. An gane ko? Ya rawaito wannan hadisin na qissatu hanin al-juz'i an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wa Abu Hazim shi ma ya rawaito wannan hadisi. To sai wa Abbas ibn Sahal shi ma ya rawaito wannan hadisin an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'id. Wa kasirun, kai da abu mai yawa na tabi'ai sun rawaito wannan hadisin daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ibn Zaid ko an ibn al-Muttalibi, da ibn Zaid shi ma al-Aslami, ana ce mishi Abu Muhammad al-Madani, tarjuma sa tana cikin Mizan. Wa Abdullah ibn Buraida ya rawaito wannan hadisin dan abihi daga mahaifin shi. Wa Dufailu, da Dufailu shi ma ya rawaito wannan hadisin. Dufailu ibn Ubayy ake ce mishi, ya rawaito shi an abihi daga mahaifinsa Ubayy. To qala al-qadi Abu al-Fadl, al-qadi Iyad rahimahullah, shi sahibu shifa'i ya ce hadha hadisun, wannan hadisi kamata rahu kamo da kankan shi ya kai mai karatu. Kharajahu Ahlus sihha, wato mutane ingantattun hadisai wanda sun kalli zauta ma kansu ba su kawo hadisi sai sahihi cikin littafinsu, to sun hishe shi. Warawahu min as-sahabati man dhakarna, waɗanda da muka ambata to sun rawaito hadisin daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ghayruhum min at-tabi'ina di'fuhu, da wasu waɗanga linkin su na tabi'ai, waɗanda da muka waɗi to linkin su na tabi'ai to sun rawaito wannan hadisi. Sannan warawahu min as-sahabati man dhakarna, shine ko wa ghayruhum min as-sahabati di'fuhum ko lam nazkurhu, linkin su na tabi'ai wanda mu ambata ba to sun rawaito wannan hadisi. Malla shi da nan akwai wanda ba mu kawo ba. To sai
إلى ما لم أذكره.
Eh.
إلى ما لم أذكره.
Ila man lam naskurhu, zuwa ga abin da ban faɗi ba, abin da ba mu ambata ba.
A bai sa ba'un ba, wa duna hadal adad ya sa, ko ya sa ba'un? To wa biduni hadal adad ya qaul ilmu liman itana bi hadal bab. Eh, wato adadin da ba bai kai wa gaba. An gane ko? Adadin da bai kai wannan da mun ka faɗi ba. To ilmi qada'i yana amfuwa da shi. Abinda mun ka ambata na tabi'ai da sahabbai, to ko adadin da bai kai su ba, in hadisi ya samu ana ce hadisin nan hadisi ana ce mishi mutawatiri, hadisin ya yi tawaturi bai karyatuwa. To balle wanga adadin da mun ka faɗi, sannan akwai linkin sa wanda ba mu faɗi ba, in ji mallah. Liman ita na bi hadal babi, ga dai wanda ya kula da wannan babi. Saboda haka wannan hadisin bai karyatuwa. In gane ko? Wallahu al-musabbitu ala sawabi, Allah shi an mai tabbatar da wanda ya so ala sawabi akan abin da an daidai. Eh, to ina ganin shine ƙarshen wannan a fasali na 18 ko? Bayanin qissat haninul juz'i na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin ya kamata mu aje saboda yanayin lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. هل هناك سؤال؟
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka alkhairi. Allah ko Allah kuskuren da muka Allah shi ya yi. A sai wannan mai magana da assalamu alaikum wa rahmatullahi. Matafiyin haƙƙi ya samu daga nan gidan jirgi, ma'ana ya yi wanka ya saka da iska ma'ana ya shiga a ƙarshen jirgi. Assalamu alaikum.
Lallai bai samu ba. Duk wanda zai na hajji ko umara ba zai yi wanka ya sa kayan aikin hajji ba sai ya kai miƙati. Miƙati wato wurin da shari'a ta ƙayyade cewa mutanen wuri kaza to ga yanda an miƙatin su. An gane ko inda za su wanka su sa kayan aiki su yi harama da hajji ko umara. Yanzu misali kamar mu mutanen Najeriya, ni an miƙatin mu wanda shari'a ta iyakance mana Jihofa ko? Eh, saboda haka sai an kai can. Idan kuma haka ƙetare miƙatin ka ba ka yi harama da hajji ba. Kila misali direct da kun ka tashi kun wuce Madina. To yanzu miƙatin mutanen Madina nan da ka harama da hajji. Kun gane ko? Mi an miƙatin mutanen Madina? Zulhulaifa, Zulhulaifa. Saboda haka nan za ka abin ka. Da zaran ka ƙetare miƙatin ku, an gane ko? Ka tafi wata ƙasa. To miƙatin wannan ƙasar, to shi an miƙatin wurin da za ka abin nan harama da aikin hajji ko umra. Saboda haka lallai ba a wanka tun da gida mutum shi abin nan. Tunda an san cewa ai abin da a sharaɗin a wannan wankan da sa kaya wajibi ne a sadar da shi da aiki ko ƙauli. Da zaran kayi wannan wankan ka sa waɗannan kayan, ka yi alwala, to nafila za ka yi raka'a biyu. Kana sallamawa sai ka yi niyyar abin nan, niyyar hajji. Nawaitu ada'a faridatal hajji, ka kudurta cikin zuciyarka. Ko nawaitul umrata, ko labbaik Allahumma umrata. To da kayi niyyar nan, to matsayinka matsayin mai aikin hajji, ka riga ka shiga. Sai ka fara talbiya in lokacin tafiya bai yi ba. Kila ana jiran ayari sai sun haɗu sannan a tafi. To kai ka shiga aiki. Saboda haka zannan za ka fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik. In kuma lokacin tafiya yayi, wannan tafiya ita ma aiki ce, ko baka yi talbiya ba, in dai kana abin nan ka sadar da niyyar da tafiya shikenan. Eh, an gane ko? Saboda haka lalle ba a haka nan. Eh, wallahu a'lam.
Sai wannan mai tambaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Menene hukuncin wanda mahajjaci wanda ya samu tsayin Arafa ba hajjinsa? Assalamu alaikum.
To, duk wanda ya aikin hajji bai samu tsaya Arfa ba, To lalle ko babu hajji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don alhajju al'arafa, Arfa kamar ma ita ta a hajji. Dama tana cikin rukunin hajji ko abubuwan da an wajibi ga mai hajji. Idan ya yi hajji bai yi su ba, to hajjinsa ya lalace. Rukunin hajji guda nawa ne? Eh? Guda huɗu ne ko biyar. Na farko niyya ko? Na biyu abin nan dawaful ifada. An san dawahi uku ne ko? Akwai dawaful kudumi wanda aka yi da an shiga masallaci radda ka taho. Akwai dawaful ifada wanda aka yi ran sallah ko? Sannan akwai dawaful wada'i na ban kwana wanda sai ka kulle kayanka gaba ɗaya da kayi shi shikenan kayi ban kwana ta yaɗe na kai. To dawaful ifada shi an rukuni. Sannan as-sa'yu baina safa wal marwa ko? Tsaye tsakanin safa da marwa. Sannan al-wuqufu bi Arfa, tsayin Arfa. Shi tsayin Arfa guda biyu ne. Akwai wanda aka yi da sahi, abin wanda ake jam'in az-zuhr da al-asr, wanda ake tafiya da sanyin sahi, kai az-zuhr can kai la'asar can, jam'i. To wannan tsayin shi sunna ne. Idan shi na abba a samu ba, to ana ɗore shi da hadaya, za a yi hadaya a ɗore aiki, aiki ya inganta. Amma wanda an wajibi, wanda in rana ta faɗi za a ɗan tsaya ya sa'a bayan rana ta faɗi, amma kada mutum shi yadda kuma duhu ya bayyana yana wurin nan, sai ta sama Muzdalifa. Muzdalifa can aka jam'in a magariba da isha'i. To wannan tsayin wanda ake yi bayan rana ta faɗi shi da a tsayin Arfat wanda an wajibi, wanda in mutum bai same shi ba, to hajjinsa ya lalace, babu hajji, baɗi sai ya dawo. Sannan ka samu matsawon alfihari bai keto ba, ko baka da lahiya, a to da kai na wurin a yi tsaye da kai, ka tsaya ya sa'a. An gane ko? Matsawon alfihari bai keto ba, ko tsakar dare ne, a zo da kai na a tsaya, sannan ka yi Muzdalifa. Amma da zaran gari ya waye baka samu wannan tsayin ba, to shi ke na hajjin ka ya lalace, sai dai baɗi ka dawo ka sake. Wallahu a'lam. To wasu sai su aza wannan tsayin na rana wanda ake yi shi a farilla, alhali shi as sunna. Dan jinkirin da aka yi bayan rana ta faɗa ka har a yi Muzdalifa, wannan jinkirin shi na a tsayin Arfa wanda aka bi. Idan baka same shi ba, to baka samu hajji ba. Allah ya ganar da mu. To na ka tafi bi hadal qadar. Na'am. Eh? So shi an muhabba, son abu, idan kana son abu ga rayuwarka. Shi ko shauki, watan baka ji baka gani, ka riga ka makance, ka kurumce, ka haukace ga son wannan abin. Komai kana iya yi saboda shi, kana ma iya halaka saboda shi. Komai kana yi, ko duk abin da ya ba kana iya ɗauka. An ce wata rana a Hassan al-Basri ne, wasu sun ka zo inda yake, sai ce su wane ne? Sun ka ce nano a hebba aka masoyanka ne. Ya ce to ku tsaya in taho. Sai ɗauko duki ya haka zai jeho musu, sai sun ka sheka da gudu. Ya ce lokuntum a hebba'i lama fadartum min bala'i, inda masoya na kuke da ba ku gudun bala'i na, ba ga musibar da nuna har ku da ita. Da masoya na kuke na hakika ne, da ba ku gudu, za ku tsaya in jefa muku wannan abin. An gane ko? To saboda haka shi shauki lalle ya wuce abin ga, ya wuce so. Shi za ka kurumce, ka makabce, ka haukace cikin wannan abin da haka so. Ai shi yasa shi dan Bodo ya ce a hakil musaba bi shauki lamma ara. Ina koyi da mahaukaci da begen manzon Allah sai da ya gitta min, to sai ka azaban da hankali. To na ka tafi bi hadal qadar. Abinda mun ka faɗi bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta mana. Sai da Allahumma salli ala
sayyidina
Muhammadin as-sabiq lil khalqi
nuruhu wa
rahmatun lil alamin zuhuruhu adada man mada
min khalqihi
ومن ومن سعد منهم ومن شقي.
بقي صلاة
تستغرق العد وتحيط بالحد.
صلاة
لا غاية لها ولا منتهى.
ولا انقضاء.
صلاة دائمة بدوامك وعلى آله